Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Muna tafi a hanyar mu ta zuwa Gumel sai hirar karamcin Malam Siraja suke yi. Mun tsaya a hanya mun yi sallar la'asar, ba mu ci abinci ba saboda ba ma tare da yunwa. Sannan ma Hajiya Babba da Alhaji Sa'idu sai kira suke yi suna faman tambayar muna ina. Ba za su ji daɗi ba idan muka isa a ƙoshe yanda suke da karamci da girmama baƙo. Ko da ƙarfe 5 ta yi muna cikin garin Gumel, cikin 'yan mintuna ƙalilan motocinmu suka tsaya ƙofar babban gate ɗin gidan Baba Malam. Cikin ikon Allah Alhaji Sa'idu da sauran yaran gida duk suna ƙofar gida suna jiran isowar mu. Alhaji Sa'idu da kansa ya buɗe wa kawo mota. Ni kaina sai na saki baki ina kallon tsaruwar waɗannan gidajen, ni da na zo ina barci ai ban ga komai ba. Sani kuwa sai da bakin sa yayi magana, ya kalle ni yana faɗin, "Auta, kin ga duniya fa. Har nan daman aka kawo ki neman magani?" Ture shi na ya koma gefe yana dariya. Wasu magidanta guda biyu, ɗayan yana yanayi da Alhaji Sa'idu, ɗayan kuma kamar Baba Malam, suka ba mazan hannu suka gaggaisa. Mu kuma muka ɗugunzuma zuwa cikin gida da jagorancin wani saurayi matashi fari, wanda Alhaji Sa'idu ya ce, "Kai Jawad, miƙa su falon Hajiya Babba." Yana gaba muna bin bayansa har ina tuntuɓe wajen kallon tsaruwar gidan. Mama Zuwaira sai faɗi take yi, "Kun ga gida unguwa guda jama'a?" Ummi na dariya ta ce, "Kallo ma sai mun isa cikin gida." Mama Zuwaira ta ce, "Ko dai 'ya'yan nasa daga gwamna sai 'yan majalisu ne hala." Hatta wanda aka kira da Jawad da ke gaba sai da ya juyo yana dariya. Ummi ta ce, "Ko ɗaya, sai dai dukkaninsu ma'aikata ne, matan kuma kowace na gidan mijinta." Muna barin wajen su ma mazan Alhaji Sa'idu ya kwashe su zuwa falon malam, wanda bakinsa ya ƙi rafuwa, faɗi yake maraba da bakin Zazzagawa. Kawuna dariya ya ƙarasa gabansa yana faɗin, "Har bakin Kanawa ma Baba Malam." Sai aka saka dariya gaba ɗaya saboda falon cike yake da baƙi. Akwai 'ya'yan malam ɗin irin su Aqilu, Shamsu, Naziru, Uzairu. Manyan kuma siya ɗan malam ne da Nazir. Su ne ke can gaban malam. Sai manyan jikokinsa, Yunus na wajen Nazir, sai kuma 'yan biyu masu kama ɗaya, magajin malam da aban yara. Sai sauran yaran ga su nan dai gwanin ban sha'awa. Haka suka duka suna gaishe da su kawu cikin girmamawa. Dukkaninsu sai da suka yi musabaha da kowa. Sani ya karkace baki yayi wa Ismail raɗa, "Kai baba, ko dai gidan Larabawa muka zo ne?" Ismail ya ture shi yana faɗin, "Da alamu dai, kaga yara sai tashin Larabci a bakin su kamar wasu 'ya'yan Larabawa." Su ma can su Mujahid tsegumin da suke yi a ransu kenan. Baba Malam ne ya gyaran murya yana kallon su kawu kafin ya ce, "Ina sauran 'ya'yan nawa?" Kawu ya ce, "Sun shiga ciki baba." Baba Malam ya ce, "Da kyau, sannan ku da zuwa, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci." Gaba ɗaya aka amsa da amin. Baba Malam ya gyara zaman alkyabbarsa kamar wani saraki kafin ya ce, "Kun zo a daidai, kun iske gida ya cika da 'ya'ya da jikoki. Duka yaranmu da iyalansu gida suka yi sallah." Kawu ya jinjina kai kafin ya ce, "Mun ji daɗin hakan sosai." Baba Malam ya ce, "Sannun ku da zuwa, ya kuka baro wajen su Sirajan?" Kawu ya amsa da lafiya ƙalau tare da godiya. Baba Malam ya gyara zaman gilashin idonsa kafin ya ce, "Ina Umar yake?" Daga can ɓangaren ɗan Malam ya ɗago kansa yana zaune kusa da ɗan uwansa Nazir. Cikin kamalarsa ya ce, "Gani nan baba." Baba Malam ya ce, "Matso kusa kai da sauran ‘yan uwanka baƙi. Su gan ku ku gane su domin nan gaba." Babu musu suka miƙe. Shi ne kan gaba yana sanye da riga da wando na shadda fara tana ta maiƙo, kansa ɗauke da hula irin ta Larabawa. Ƙafafunsa suna waje ne saboda wandonsa ya ɗan ɗage. Farare ne ta cike da gargasa suna faman nutsewa a saman kafet ɗin da ke falon Baba Malam. Gaban kawu da Baba Malam ya zauna ya tankwashe ƙafa, haka su ma sauran suka yi. Su kawu kallon wanda aka kira da Umar kawai suke yi suna jinjina kai. Fuskar nan ta samu abociyar kamala ita ya ɗago ya sauke ta akan kawu. Ɗan malam ya fara manyanta domin farin gashi sun kai 10 a gemunsa, haka ma kansa ga su nan to jiya ba yau ba, ya haura 50 a duniya fa, ko jidalin amine ne ai ya isa ya sa kansa ya rufe da farfara. Cikin girma ya ƙara gaida kawu kafin Baba Malam ya dube shi cikin ƙauna mai tarin yawa kafin ya kalli su kawu yana faɗin, "Dukkanin su nan ‘ya'yana ne, wannan shine babba shi ke zaune a Madina da iyalansa. Waɗannan ‘yan biyun daga ɓangarensa ne, ga Nazir mai bin sa ne. Da yana Lagos ne da zama, amma yanzu ya dawo Dutse, sai sauran ƙannansu ga su nan duk ma'aikata ne a ma'aikatu daban-daban, duk sun zo sallah ne da iyalansu." Suka suka jinjina kai suka haɗa baki shi da Baffa Hashimu suna ta saka albarka.
Alhaji Sa'idu ne ya nuna su kawu ya ce su ma duk 'yan gida ne, dalilin neman magani suka zo dama, kuma shi Alhaji Sunusi akwai sanayya tsakaninmu, muna cinikayyar dabbobi da shi sama da shekaru 30. Ya nuna su Mujahid yana faɗin ga 'ya'yan nasu, sauran mata da iyayen suna cikin gida sun zo godiya ne da zumunci. Nan fa aka sake sabon gaisuwa da su ɗan malam da su Saifuddin, kafin ka ce kwabo su Jawad sun cika gaban su kawo da abinci kala-kala. Baba malam ya kalli su Shamsu yana faɗin ku kwashe komai ku kai musu cikin ɗaki na su ci su huta, zuwa anjima sai mu fara hirar mu ta 'yan uwa. A nan ba za su sake ba sosai. Kafin ka ce mai duk an kwashe komai zuwa ɗakin malam na musamman, wanda sai manyan baƙi na kusa yake saukewa a ciki. Babu kalar naman da babu har naman ɗawisu. Sani ne ke ta faɗin ni kam na ga guri. Dan Allah ko akwai wata 'yar shila na shiga sahun manema? Aka sanya dariya gaba ɗaya. Kawu ya ce sai dai cikin jikoki amma 'ya'ya sun daɗe da ƙarewa. Sani na so saƙeya ya ce in dai tana cikin zuri'ar nan to ai babu wahala ko bro, ya faɗa yana kallon Ismail da ke fama da cinyar kaza. Ya gyaɗa kai yana faɗin I'm coming after you bro. Gaba ɗaya suka saka dariya har da Saifuddin. Sani ya kalle shi yana faɗin ga big bro ɗinmu nan zai shige mana gaba. Saifuddin na kurɓar lemon kankana da ke hannunsa ya jinjina kai yana faɗin insha Allahu. Mu ma a cikin gida a falon Hajiya haka muka ga wannan karramawar, ko da muka ƙarasa falon nan cike yake da 'ya'ya da jikoki, duk girman falon Hajiya sai da suka cika shi. Muna shigowa Hajiya na ɗaki ta fito da murnarta, ta rungume su Ummi tana mana maraba, ni ma ta rungume ni tana faɗin Muhibba kai masha Allah, sannan ku da hanya, Hanne Amina ku ba su waje. Ba zan yi tantance suwa aka kira ba, suna da yawa a falon, sannan a tare suka miƙe suna mana maraba kafin su fara ficewa ɗaya bayan ɗaya. Na dai tana faɗin Hajiya baƙin ne suka iso, Hajiya ta ce eh Abida a kawo musu abinci da abin sha. Kafin ma wani ya yi magana sai ga Anti Hadiza tana shigowa bakinta har kunne ta ƙarasa gaban su Ummi suka gaisa da Sa'adda cikin fara'ar ta ce hayaniya ce ta yi yawa a falon Hajiya. Sai na shiga wajen Hajiya Nusra na kwanta, to hayaniyar su na ji sun shigo suka ce bakin da Hajiya take zance tun jiya ne suka iso. Nace ina ga ku ne, barkanku da zuwa. Muka amsa cikin sakewa, ta kalle ni tana faɗin masha Allah Muhibban ce ko? Ummi na murmushi tace ita ce, ta ƙara kallo na kafin ta riƙe baki har haƙorin makanta ya bayyana tace masha Allah tabarakallah. Sai dariya Sa'ad da Sadiya ke yi min, ni kuma kaina na ƙasa. Wata matashiyar mata ce ta fito fara ba sosai ba, doguwa ce ita, ta leko daga kicin tana faɗin Hajiya falon nan za a kawo ko kuma falon sama? Hajiya ta jiyo tana faɗin Hamida ina ga ku kai musu falon sama za su fi nutsuwa a can. Anti Hadiza ta ce eh sai su yi wanka ma su huta gajiya. Hajiya ta ce haka ne, ku taso mu isa falon sama kun sha hanya ya wajen su Sarajan. Ummi ta riƙa amsawa da lafiya lau har falon sama inda aka sauƙi su Ummi wancan zuwan. Akwai falo da ɗakuna babu abin da babu a ciki. Muka zazzauna Ummi ta yi wa Hajiya Babba bayanin su Inna da Mama Zuwaira da kuma Umma Babba. Hajiya Babba cikin fara'a ta ce marabanku. Ai ni na ƙwace Muhibba zan haɗa ta cikin ‘ya'yana na riƙe. Inna na dariya ta ce, daman waye ce ba ‘yarki ba ce, na baki auta halak malak. Hajiya ta kalli Anti Hadiza tana faɗin, ki taya ni godiya ta hannun dama na. Anti Hadiza na dariya take godiya, su Ummi na taya ta. Ni dai ina gefe bana magana sai bin ko ina nake yi da kallon sha'awa. Barin masu lala da suka takure gefe. Hajiya ta kalle su tana faɗin, ku saki jikinku nan duk gida ne. Ummi na dariya ta ce haka suke. Zainabu da Suhaima da Majida dukkaninsu ‘ya'yana ne, sai ni haɗiyar Sadiya ce ga ta nan. Hajiya ta karɓi ni har tana faɗin, ke ma na ƙwace ki cikin jikokina zan haɗa ki. Adda Sadiya ta ce mun baki ita Hajiya. Kafin Hajiya ta yi magana sai ga matashiyar ɗazu. Bayan ta wasu mata ne su biyu. Suka yi ta shigowa da abinci suna saukewa, sai da suka gama sannan Hajiya ta ce, ina mama ne ban ji ɗuriyar ta ba. Hamida ta ɗago tana faɗin, ta shiga ta kwanta Hajiya wai kanta ne yake mata ciwo. Anti Hadiza ta ce, hayaniyar yara ce kawai da kuma gajiya. Hajiya ta ce ku tashe ta babu kyau baccin la'asar. Suka amsa mata kafin suka fice, Hajiya ta kira su ta yi mana bayanin ta ce ga Hamida ga Hanne ga kuma Abida duka ‘ya'yana ne. Ƙara gaisawa muka yi ni ma na gaishe su suka yi min murmushi har suka fita ina bin su da kallo domin sun bani sha'awa kowace shar da ita. Fatar su ta goge, kayan jikinsu cikin burgewa da iya dressing. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan ilimi da hutu da jin daɗi ya zauna musu. Hajiya da Anta Hadiza suka fice suka bar mu ci abinci. Hajiya ta ƙara da faɗin ku fa huta sosai an jima akwai hira. Sannan gida cike yake da baƙi sai kun gaji da amsa gaisuwa. Daga haka suka fice suka bar mu. Ni dai ban ci komai ba sai na yi wanka na nutsu tunda duk an shigo mana da kayan mu. Kwana ɗaya za mu yi gobe za mu juya.
Ban sa komai a ciki na ba tunda ba komai nake iya ci ba. Na kira Saif na ji ko ya ci abinci, ya ce min he's okay. Ya tambaye ni ni na ci, saboda na kwantar masa da hankali na ce masa eh, sai ya ce to na kwanta na huta. Na gaji da yawa, da to muka rabu. Falo na fito inda Sa'adda da Anta Habiba ke ta hira. Na lafiya kusa da Inna, ta kalle ni tana faɗin, "Auta, kada ki yi barci yanzu." Da kai na amsa mata, ina jin duk hirar da suke yi suna cin abinci. Ni kam na gaji, barci ne ke ci na, amma ba zan yi ba, saboda na san ba a son barci a wannan lokacin. Duk inda na so kada barci ya kwashe ni sai da ya fusge ni, sai na ji maganar Ummi a saman kaina tana tashi na, na buɗe idanuwana da suka fara sauya launi saboda barci, na ganta tsaye a kaina cikin taushin murya ta ce, "Muhibba, tashi ki yi sallah, magariba ta gabato." Da to na amsa mata, na yunkura da ƙyar na miƙe, har tana taimaka min. Ina miƙewa sai na ji kunya ta kama ni, na sunkuyar da kaina na wuce cikin bedroom ɗin da aka sauke mu, na ɗauro alwala, ina alwala ne na ji an tada sallah raɗau, kamar a cikin falon nan masallacin yake. Mamaki da al'ajabi ne ya kama ni, domin muryar mai ba da sallar kamar ta Sudais ne na Saudiya, sai dai bambanci kaɗan. Ko da na idar da alwalar na fito falo, su Ummi sun kabbara sallah, kuma dukkaninsu jam'i suke bi, ni ma sai na bi ayarinsu. Gaskiya na samu nutsuwa sosai saboda muryar mai ba da sallar karatu yake yi cikin nutsuwa da salama, wanda ke saukarwa da masu bin sa sallah nutsuwa da salama. Bayan an idar da sallar ina zaune, Anti Habiba da Adda Sadiya suna ta labarin gidan da muka zo, suna yaba tsarin tarbiyyar gidan wanda komai da komai nasu abin burgewa ne. Gaskiya ko ni na ji sha'awar zamowa ɗaya daga cikin wannan kyakkyawan zuri'ar. Muna nan zaune har aka kira sallar isha'i, Ummi da Inna sai Umma babba suke maganar su sama-sama, ni kuma ina ta azkar. Bayan na gama ne na fara karanta suratul Rahman domin tana kaina na haddace ta. Ana tada sallah muka miƙe, wannan karin wani ne ya ba da sallar ba na farko ba, sai dai shi ma muryarsa akwai taushi sosai. Mun idar babu daɗewa sai ga Hajiya ta shigo sanye da hijabi da casbaha a hannunta, tana ɗingisa ƙafa. Sai wata mata ita ma dattijuwa da ita, sai dai bata kai Hajiya shekaru ba, duk da jin daɗi da hutu ya ɓoye shekarunsu. Hajiya har turguɗewa ta yi za ta faɗi. Ni ke farkon shigowar falon, na yi maza na tashi na tare ta ni da matar da ke bayanta. Cikin maganar ta ce, "Hajiya, ki fa a hankali, kin san baki da lafiyar kafa." Ni kuma ina riƙe da ita ina faɗin, "Sannan Hajiya." Murmushi tai tana faɗin, "Kayya, ba sai na yi a hankali ba. Ina da ku ai, na san ba za ku bari na kai ƙasa ba. Sai dai idan kaiwa ta ƙasan ta Ubangiji ne." Ta faɗa muna ƙarasawa da ita saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Inna tana ta binta da sannu, cikin fara'ar ta ce, "Ba fa wani abu ba ne, benen nan da na yi zirga-zirga ne a yau. Sai da na ce wa yaran nan su raba ni da benen nan amma suka ƙi jin magana ta." Hajiya Nusra ta ce, "Hajiya, ai na zamani ne shi yasa." Hajiya ta yi tsaki kafin ta ce, "Shi yasa na ce kada wanda ya maido ni nan, ƙasa na ya fi min, tunda in na mutu ma a ƙasan za a binne ni." Su Ummi na ta dariya, Hajiya Nusra ta ce, "Mutuwa ba yanzu ba Hajjaju, ke dai Allah ya sa mu dace kawai." Muka amsa da amin gaba ɗaya. Ina ta ce, "Ai da kin yi zamanki da sai mu sako mu same ki." Hajiya ta ce, "A'a, babu komai, ba gashi na hayo ba. Sannun ku da gajiya, Muhibba diyata, barka da arziki." Kaina na ƙasa ban yi magana ba, ta kalli su Inna lokacin suna gaisawa da Hajiya Nusra ta ce, "Abokiyar zama na ce Hajiya Nusra, sanda kuka fara zuwa bata nan, ta je babban gidansu suna sha'ani ne a lokacin." Ummi da Inna suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah sarki." Hajiya ta juya tana kallon Hajiya Nusra kafin ta ce, "Ga bakin da nai ta baki labarin su, ga Muhibba ɗin nan kin ga ta samu lafiya abinta. Amma kar ki so ki ganta lokacin da suka fara kawo ta babu yanda take." Hajiya Nusra ta kalle ni cikin tausayawa kafin ta ce, "Allah sarki, sannu ko kin auna arziki, Allah ya kare mu. Tare da mai gidan nata suke tafe?" Hajiya ta ce, "Eh mana, yana cikin samarin nan da muka gaisa da su cikin bakin nan na falon malam." Hajiya Nusra ta jinjina kai tana kallon ta kafin ta ce, "Allah ya tsare mu, kin auna arziki, mu Umaima sai da suka yi ajalinta, Allah dai ya jikanta." Gaba ɗaya aka amsa da amin, nan suka fara hira da su Inna kamar sun san juna. Ni ina gefe ina bin su da kallo, sa'an ta Habiba ma sukan shiga hirar sama-sama. Duk dai kan yadda aljanu ke yin kane-kane a jikin mutane suna yadda suke so ne suke tattaunawar. Fitsari na ji ya ɗaure min marata, na miƙe na cire hijabin jikina. Dama doguwar rigar wani las ne a jikina ya lafe. Sai cikin ya ɗan taso ta ƙasa har na shige ciki Hajiya na kallo na. Sai na shige ta kalli su Inna tana faɗin, "Ikon Allah, Muhibba har da rabo aka samu." Ummi na dariyar jin daɗi ta ce, "Kin kusa samun jika Hajiya." Hajiya ta washe baki tana hamdala, ta saka albarka cikin jin daɗi ta ce, "Ta warke sosai abin da ta yi ƙiba."
Ummi ta ce ta warke kam, dama wata 6 likitan ya basu, yanzu kuma kamar saura wata 1 lokacin da ya ɗibar musu ya cika, tabbas ana tunanin komai ya zo ƙarshe. Hajiya ta ce kai, bawa na ganin jarrabawa. Allah ya tsare mu, Allah ya bata lafiya ya kuma sauke ta lafiya. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Ni dai ina ciki ina jin hirar su. Ko da na fito daga ban ɗakin gado na haye na kwanta, ban fito ba. Ina jin hayaniya kamar mutane na shigowa falon suna fita. Ina jin duk wanda ya shigo sai Hajiya ta faɗi sunansa ta kuma ce duka ‘'ya'yanta ne. Ni kaina ina ta mamakin garken da Hajiya ta haifa. Ita kowa ɗanta ne, Hajiya kenan mai mai da ɗan wani nata. Barci ne ya fara ɗauka ta sama-sama, ƙarar wayata ne ya tashe ni, ina dubawa na ga Saif ne, cikin muryar bacci na ɗaga kiran ina ɗauka ya ce, "Kin sha maganin ki kuwa?" Sai lokacin ne na tuna tun jiya ban sha ba. Sai na mutsutsuke ido na tashi zaune ina faɗin, na manta amma bari na sha yanzu. Cikin karya murya ya ce, "Ki taya ni kula min da kanki dan Allah Muhi." Cikin wani irin yanayi na ce, "Insha Allahu." Kafin mu yanke kiran sai da ya ce na ci wani abu kafin na sha maganin sannan muka rabu. Tashi ne na duba jakata na ciro maganin guda ɗaya ne ma saboda yanzu na daina shan su da yawa. Wancan watan ma guda biyu ya rubuta mana, wannan komawar ne ya bani ɗaya. Sai na ɓangaren ciki na maganin ƙarin jini ne da na cin abinci. Falon na fito har lokacin Hajiya da abokiyar zamanta suna nan, ganin yadda nake yamutsa fuska ne yasa Ummi ta kalle ni tana faɗin lafiya Muhibba. Gefenta na zauna na zube magungunan ina faɗin magani zan sha Ummi. Ina ta taɓe baki tana faɗin to shine kike wa mutane kunkuni? Hajiya ta yi murmushi kafin ta ce ina da irin su marasa shan magani, amma ai baki ci komai ba ko? Kai na gyaɗa kafin na ce ciki na a cike yake Hajiya. Hajiya ta ce a'a magani zaki sha, haka dokar take. Ko ti ne bara a kawo miki. Jin haka yasa Hajiya Nusra ta miƙe tana faɗin bar na sa a kawo mata Hajiya. Kafin ta miƙe ma sai ga wani yaro ya shigo da gudu. Hajiya ta kira shi ta ce kai Yusufa zo nan. Gabanta ya tsaya yana muzurai. Hajiya ta ce kai da waye kuma kake ta wani zara ido? Yana so sa gira ya ce Hajiya to ba Iman ce ta biyo ni ba? Yaron ɗan shekara 8 zuwa 9 ne. Hajiya ta ce shine kana namiji kana mata gudu ita take mace? Hajiya Nusra na dariya ta ce take zane su banu da suka girme ta ma ballantana su Yusufa kannan bayanta. Ai kaf yaran nan yan biyu ne kawai take shakka, sai malam ɗin Jafaru. Shi ma ba sosai take shakkarsa ba, ta ma faraina 'ya'yan Hidayan Nazir. Hajiya ta jinjina kai kafin ta ce Allah ya shirya mana ita. Hajiya Nusra na dariya ta ce Hajiya magaji mafi wallahi Iman tsaf Amina ce, babu abin da ta bari na Amina. Hajiya na dariya ta ce kuma gashi sunan Zainabu Abu ta ci mai tagwayen suna ba. Hajiya Nusra ta ce to ai Amina ce uwarta Hajiya. Gaba ɗaya aka yi dariya har da su inna. Yaron na tsaye sai leƙe yake alamun a tsorace yake. Hajiya ta make mai ƙeya tana faɗin kai sakarai sauna ina iyayenka suke? Kamar yayi kuka ya ce suna downstairs Hajiya. Baki ta saki kafin ta ce to ‘'ya'yan Turawa. Hajiya Nusra na dariya. Adda ne ta ƙwace shi tana faɗin suna ƙasa fa ya ce Hajiya. Hajiya ta taɓe baki tana faɗin to ka ji wani salo wani abu daban. Dariya aka yi har ni ma sai da na dara. Yaron kawai nake kallo fari ne tas da shi daga ganin sa ya haɗa iri da Fulani. Hajiya ta ce yayi maza ya je ya kira mata Amina ko Hanne. Kin fita yayi yana ta raɓe-raɓe. Hajiya ta daka masa tsawa sannan ya fita da gudu. Ummi na ta dariya. In ta ce kin san Fulani akwai tsoro. Hajiya Nusra ta ce kishi Hajiya ke yi fa domin ya ce baya yi da ita. Hajiya ta taɓe baki kafin ta ce to sai me? Ni da ke da jaruman magidanta ba irinsa ba yana fama da fari kamar ubansa? Har ni sai da na dara. Hajiya Nusra ta ce ai da kin ga Yusufa kin ga Aminu. Hajiya ta ce idan kin lura har karamarsa Amina ita ma nena ce sak. Kafin su ƙara cewa wani abu sai ga wata farar mace ta shigo doguwa mai yalwar fara'a. Tana shigowa Hajiya ta ce uwarsa ya kira kenan ko? Da sauri na ɗago ido na ina kallonta sai da suka faɗa na ga idanuwansu kuwa iri ɗaya ne. Cikin dariya har haƙoran makanta na bayyana ta ce, Hajiya, mai gidan naki kika daka shine ya zo min yana kuka, wai kin dake shi. Hajiya ta ce, ka ji sharri, diyar ku ce ta buge shi, ni sawun ɓarawo kawai na taka. Hanne ta ce, Hajiya kada fa ki dawo kina mana yar murya. Hajiya ta ce, Allah ya kyauta min. Aka yi dariya gaba ɗaya ta yi wasu Ummi sannu da gida, ni kuma ta ga ina kallon ta sai ta yi min murmushi kafin ta kalli Hajiya tana faɗin, Hajiya gani ya ce in zo kina kira na. Hajiya ta ce, eh, ti zaki haɗo wa Muhibba za ta sha magani. Hanne ta kalle ni kafin ta ce, oke, ita ce mara lafiyan ko Hajiya? Eh, ita ce, amma fa ta warke. Kun shigo ɗazu lokacin tana ciki. Hanne ta kalle ni kafin ta ce, sannu bari in kawo miki. Ta juya za ta fice Hajiya ta kira ta. Juyawa ta tana faɗin ina mama ne ban ganta ba.
Hanne ta ce muna ƙasa tare da ita, bar na yi mata magana, da tare za mu shigo, sa'an ta Sakina ne suka shigo yanzu. Hajiya ta ce su kuma ba sa tashi fitowa sai dare ko tsoron titi ba sa yi. Hajiya Nusra na dariya ta ce Hajiya ke kike tunanin haka? Su ina ruwansu balle daga Sakinar har Saratan sun iya mota fa. Hajiya taɓe baki ta yi bata ƙara yin magana ba. Sai Hajiya Nusra ce ta ci gaba da gaya mata su ba sa tsoron dare. Balle ai kusa suka dawo yanzu babu nisa. Babu jimawa sai ga Hanne ta shigo da kayan tea da flask da kofi ta sauke a gabana, na yi mata sannu ta amsa cikin marmashi. Tana shirin zama kusa da ni Hamida wacce muka fara gani tun farkon zuwa na ta shigo da waya a hannun tana faɗin Hanne mijinki na kira. Da hanzari ta miƙe ta karɓa tana faɗin bawan Allah yau gaba ɗaya ban neme shi ba. Ta kara wayar a kunne tana faɗin aminin lahi na. Hamida ta sakar mata duka a baya tana faɗin Hajiya kin ganta ko? Hajiya ta ce ba Hajiya zaki ce ba ai, cewa zaki aminin lahi na ka ganta ko? Gaba ɗayan mu muka sanya dariya, ita ma dariyan ta saki ta shige cikin ɗakin da na fito tana ci gaba da wayarta. Bayan shigarta ne Hamida ta ce, Hajiya sa anti Sakina sun zo, ke ma anti Nusra sun je sashen ki ba nan, su ƙaraso nan ne? Hajiya ta ce, eh mana, sa ma gaisa da baƙi tun daga su ko? Ta juya kenan suka ci karo da wata mace da ta sawo kanta ɗakin. Ina ƙoƙarin haɗa ti na ji muryarta tana faɗin Hamida kin kashe ni. Hamida na dariya ta harare ta kafin ta ce muka kashe juna dai. Ni ma ai goshina na mutane ne na ji zafi. Dariya suka saki a tare kafin Hamida ta ce ina sauran ƴan uwan naki Amina? Wacce aka kira da Amina na kalla tana magana cikin harara. Ina da ƴan uwa da dangin da ya wuce ku ne? Hamida bana son wulakanci fa. Hamida ta riƙe baki kafin ta ce sa'an ta Sakina fa ba ƴan uwanki ba ne? Kishiya ai ƴar uwa ce Amine ne. Yanda ta yi ne yasa sai da Sajiya suka dara. Kwalar Hamida ta ci tana faɗin zan miki rashin mutunci Hamida, ke ki bari idan Sadiq ya ƙara aure sai ki samu ƴar uwa. Hajiya ta gyaɗa kai tana murmushi ta ce mama ƙyale ta kin ji ko? Baki san yanzu kin girma ba ne? Wacce aka kira da Amina ta sake ta lokaci ɗaya tana bangaje ta ta wuce gaban Hajiya tana faɗin Hajiya kin san ban sauya hali ba. Mata tana gayan babu daɗi zan yi mata rashin mutunci. Hajiya Nusra ta ce to kun dai girma kuna gab da jikoki da surukai. Amina ta yi dariya ta buga cinya kafin ta ce wai waye ga Amina da suruki ai kam zai ga biya uba. Gaba ɗaya muka yi dariya, kalanta kawai nake yi haɗaɗɗiyar mace ce doguwa, fatar ta ta goge kamar 'yar ƙasar Maroko, tana sanye da wata doguwar riga irin ta Larabawa. Haƙorin maka guda ɗaya ne a bakinta, wanda yake haska bakin nata idan ta yi dariya. Amine nan ɗan malam kenan. An girma an zama manyan mata, amma idan ka ganta ba za ka ce ta kai shekarunta ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.